Huɗu ba Asma'u ta ce wa lagita niswatun min al-ansar, wasu mata daga cikin matan Madina ya zama suna ta hayaniya, suna hayaniya ta yanda ba zan iya jin maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Fan kafa'tu ilaihinna li uskitahunna, saboda haka sai na karkata na tafi inda matan suke don in ce su yi shiru. Kafin in dawo sai zamanto abubuwa da yawa da Annabi ya faɗa sun wuce. To amma duk da haka sai na tambayi kanwata Aisha, matar manzon Allah, sai ta tambayi Aisha me Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ma za kala bayan tafiyata. Kala ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma min shay'in lam akun ra'aytuhu fi maqami haza hatta aljannata wan nar. Babu wani abin da ke gabana, babu wani abin da ke gabana face Allah ya nuna min, sai da Allah ya nuna min aljanna, ya nuna min wuta. Wa innahu qad uhiya ilayya, kuma Allah ya min wahayi a cikin wannan tsayuwa da muka yi na sallah, annakum tuftanuna fil qubur, lallai za a muku jarabawa a kwanciyar kabari. Annabi ke gaya masa habbai cikin wahayi da aka yi min, an gaya min lallai za a muku jarabawa a kwanciyar kabari. Allah ka samu ci. Misla aw qariban min fitnati Dajjal, wannan jarabawar da za a yi muku a kwanciyar kabari kar ku ɗauka yana da sauƙi. Annabi ke gaya masa habbai jarabawan ba ta da sauƙi, haɗarinta ya kai ko kuwa ya kusa da haɗarin fitina ta Almasihu Dajjal. Wannan yasa wato addu'a game da fitinan kabari muhimmiyar addu'a ce, saboda tana da haɗarin gaske. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daidaita fitinan kabari da fitinan bayyanar Dajjal. Ka san bayyanar Dajjal babu fitinan da tafi wato wannan fitinar girma, kamar yadda annabawan Allah gaba ɗaya suka tabbatar. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fitinan kabari ko dai ya kai ko kuma yana kusa da fitinan da Dajjal. Asma'u ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da ya faɗa a hudubarsa, yu'ta ahadukum fa yuqalu lahu, za a zo ga kowa idan mutum ya rasu a kwanciyar kabari, za a maka tambaya, ma ilmuka bi hazar rajuli, me saninka game da wannan mutumin da aka turo? Fa ammal mu'min, amma shi mumini, a wata riwayar ta ce al-muqin, mai yaƙini, mai tabbatarwa, zai ce fa yaqulu huwa Muhammadun Rasulullah, wannan mutumin da aka turo mana sunansa Muhammad, manzo ne na Allah, ja'ana bil bayyinati wal huda, annabi ya zo da shiriya, ya zo da hujjoji, fa ajabna, mun amsa wannan shiriyar da ya zo da ita, wa amanna, mun yi imani, wattaba'na, kuma mun bi shi. Kaga amsar takaitacciya, mumini zai ba da wannan amsa. Fa yuqalu lahu, sai a ce masa nam salihan, kai kwanciyarka mutumin ƙwarai, faqad alimna, mun riga dama mun sani, in kunta la mu'minan, dama mun sani kai din mumini ne mai gaskantawa ne. Wa ammal munafiq, a wata riwaya ta ce wa ammal murtabu, amma mai shakka, idan aka zo tambayan kabari ga mutumin da ya mutu yana shakka, fa yaqulu, zai ce la adri, ni ban san, ba ni da tabbas game da Muhammadu, amma dai na bi shi, sami'tu nasa yaquluna shay'an fa qultuhu, na ji mutane na faɗin wani abu, ni ma na faɗa. Ana cewa ashhadu an la ilaha illallah sai na faɗa, ashhadu anna muhammadar rasulullah sai na faɗa, ayi sallah sai na yi, amma dai zuciyata babu yaƙini. Allah ka tsare mu. Wanda hadisin yana Sahihul Bukhari, yana Kitabul Wudu, babu man lam yatawadda illa min al-ghashi al-muskil, yana kuma Sahihu Muslim, Kitabul Kusuf, babu ma urida ala nabi sallallahu alaihi wasallam fi salatil kusuf, hadisin Asma'u bint Abi Bakr. Wannan ya zama hujjar cewa duk wanda ya kwanta a kabari da shakkar musulunci ba zai tsira ba. Allah ka tare mu. Mutum yana kafurta a dalilin shakka. Akwai riwayar Abu Huraira game da kwanciyar kabari, wanda shi ma ya ruwaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, innal mayyita yasiru ila al-qabri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mamaci yana tafiya kabari, fa yujlasu ar-rajulu salihu fi qabrihi, za a zaunar da mutumin ƙwarai a kabarinsa, gaira faza'in wala mashkufin, babu razana, babu tashin hankali. Mumini ba zai samu tashin hankali ba a kwanciyar kabari, ko da an tada kai ba za ka razana ba. Allah ka samu dace.
Wa yujlisu ar-rajulu su'u fi qabrihi, shi ma mutumin banza za a zaunar da shi fasi'an, amma shi tashin da zai yi zai tashi ne a razane. Fa yuqalu lahu, za a ce bima kunta, fi ma kunta, fa yaqulu la adri. Wanda rayuwa ka kasance a kanta, wato wace irin rayuwa ka yi, zai riga cewa to ni ba ni da tabbas. Fa yuqalu lahu, za a ce masa ma hazar rajul, shi wannan mutum da aka turo muku fa me sanin ka game da shi? Zai ce sami'tu nasa yaquluna qawlan fa qultuhu, kamar yadda Asma'u ta ruwaito, wanda hadisin ta muttafaqun alai. Amma hadisin Abu Huraira yana Sunan Ibn Majah, kuma shi ma ya inganta, yana Sahihu Sunan Ibn Majah hadisin 4268. Munafiki zai ce ban sani ba, na ji mutane na faɗin magana na faɗa. Fa yuqalu unzur ila ma sarafaka Allahu anhu. Da farko dai za a buɗe mar ƙofa ta aljanna. Idan aka buɗe mar ƙofa ta daga aljanna, fa yanzur ila zaharatiha wa ma fiha, zai ga ni'imar da take cikin aljanna. Fa yuqalu, sannan za a ce masa kaga wannan abin da ka hanga aljanna ce, sarafahu Allahu anka, amma Allah ya raba shi da kai, ba za ka shiga ba, ba za ka shiga ba. Summa yufraju lahu furjatun min qibala nar, sannan a buɗe mar wata ƙofa ta nahiyar wuta, fa yanzur ilaiha, zai kalle ta, ya hatimu ba'daha ba'da, sashi na haɗiye sashi, sashi na cinye sashi, saboda musiba ta wuta. Allah ka tsare mu. Fa yuqalu lahu, za a ce masa haza maq'aduka, kaga wancan inda ka hanga nan ne gurin zamanka, amma ba yanzu ba ne, sai a kiyama. Sai a ce masa ala shakki kunta, akan shakka ka rayu, wa alaihi mutta, akan shakka ka mutu, wa alaihi tub'asu, kuma akan shakka za a tada kai insha Allah ta'ala. So kaga duk mutumin da ya mutu da shakka ba shi ba aljanna, wanda ya zo cikin hadisai ingantattu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.